Da sauran social media da talabijin da muka ringa yi, sun saurari abubuwan da ya faru, kuma sun neme ni daga cikin manyan-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, daga kuma cikin manya-manyan jami'an tsaro wanda sun taka rawan gani wajen tura mu gaba zuwa a jikokinmu a wannan ofishi na IG na ƙasa. Kuma sa daga cikin mutanen da suka taimaka suka kai magana da yadda ya kamata a ji domin a mana adalci akan abin da ke faruwa. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, an kira su shi wannan kwamanda na wannan team ɗin STX Tactical Special Tactical Police ɗin nan, an kira shi, mun zo mun zauna da shi, ya kawo wadda daga ciki nake faɗan sunansa mai suna Lawa, wadda ya fi bani azaba a cikinsa da dukana da yake yi. So amma cikin tattaunawa da muka yi da manya-manyan jami'an tsaro na ƙasar nan da kuma ofishin da wannan bincike yake ƙarƙashin su suke aiki a kai, Allah ya saka musu da alkhairi. Domin gaskiyar magana, ina ba da shawari wa mutane da 'yan uwa da abokan arziki, wanda duk wani abu da ya faru da kai wanda aka zalunce ka hukuma na ƙasa, to kar ka bar shi haka. Ka yi ƙoƙari, akwai hanyoyi da zaka isar da saƙonka ta Gmail ko kuma ta ka rubuta a tura wannan ofishi, kuma suna da su maka adalci, iya adalci. Gami da kuma bayan da muke kan abin da suka mana, abu ne wanda yanzu ana nan ana ci gaba da bincike, wanda dai mu a wajen mu gashi an kawo su, an gurfanar da su, an ji koken mu, an ji koken su. Amma daga cikin abin da suka faɗa, sun faɗi cewa su ba su karɓi kuɗi na ba, kuma sun musanta zargin cewa sun buge ni, kuma sun faɗi cewa kuɗi na ba su karɓe shi a wannan ba, sun karɓi kuɗi ne a kotu, kotu ne ta yi hukunci. Kamar yadda kuka ga wani faifayen bidiyo na wani wanda yake cewa shi abokin ɗan sanda. So ba zan yi mamaki a matsayin shi na abokin ɗan sanda da ya fito yi wannan bidiyo ya ƙaryata ni da kan abubuwan da aka min da zaluncin da aka min, ya ce ba a yi su ba, kuma yake cewa wai shi ne ya karɓe ni a kotu ya yi beli na. So kun ga a matsayin sa na abokin ɗan sanda, kuma ɗan sandan da ya yi wannan zaluncin ya je ya shiga midiya yana ƙoƙarin kare su, ba zan yi mamaki ba. Sabila da menene? Ya ce ya karɓe ni a kotu na farko, ya yi beli na a kotu. Na biyu an kawo ɓarawo, na uku an kawo mai kaya.
Shin an je kotu ne?
Ranka dai, a kotu ba je kotu ba. Kamar yadda na yi bayani a baya, iya abin da ya faru na gaskiya shine abin da na yi bayaninsa a baya. Amma wannan abu da suke shiryawa yanzu, sun yi amfani da wannan faifayin bidiyo nawa wadda na suka sa ni na yi lokacin ina hannu, aka tilasta ni, sabiya a lokacin ina hannu, ko kamar mutum ne ya faɗa rijiya. Idan ka faɗa rijiya aka zo aka ce wane ga takwabi na riƙe ta a zaro ka, ai ina tsammanin ba takwabi ba, in abin da ya fi takwabi ne zaka iya rikewa domin a zaro ka fita. A lokacin da suke min wannan hukuban kuma suna faɗa mini cewa kamar yadda suka karɓi kuɗaɗe na kuma suka karɓi kuɗin da suka fansa na mota, in ban yadda na yi bidiyo na faɗi ga motar da na saya na sata ba, to daga nan bara masu sake ni ba, za su yi Abuja da ni su harbe ni. To kuma ka san ɗan adam kullum, kamar an ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa wa naka ruwa. Ina cikin cell a yadda suka ajiye na wannan C division ɗin, akwai wani dattijo ne Bafulatani wanda shi zargin sa ake, an ce ana zargin sa ne wai yana da bindiga. Su kuma wayannan yan sandan su suka ɗauko shi, wai suna zargin sa yana da bindiga. Wallahi ina ga ma dukan da suka masa kawai, yana dawowa, ana dawo da shi cikin cell, kashi ya sake a jikinsa. To ya dai da lafiya na ina gani ga wanda ya fi ni shekaru, ya fi ni shekaru, ya fi ni gogewa a zamantakewa na rayuwa, kuma ya sha duka da wanda har ya yi kashi a jikinsa ina kallo. Kuma duk abin da suka buƙaci in yi ai zan yi. Amma abin da yake tabbatar da hakan ba hakan, abin da suka samu muka yi wannan sun yi shi ne bisa tilasawa da ƙarfinsu da abin da suka ga za su iya yi, shine matakin da muka ɗauka. Yau maganar da muke yin na ba abin da yake so a fahimta shi ne, kuɗin da suka karɓa a hannuna kuɗi ne wanda ya haura sama da naira miliyan 2. Kuma a yau matakin da ake ciki, yadda na shigar da kokena da lauyoyin da na ɗauka da kuma matakin da na ɗauka akan wannan abu, so na kashe kuɗi almost kusan 4 miliyan ma dan iya ce maka. Tunda lauyoyi ko da na ɗauka, na ɗauki lauyoyi kusan naira miliyan 2.500, wanda kuma na ba su dama su yi aikin su bisa ƙwarewansu. So kaga akwai kuma kuɗaɗe na expense wanda gashi an gayyace mu a Abuja, mun je mun kwana, kwanan mu biyu a Abuja. Kuma kwanan mu biyu a Abuja nan duka hotel muke biya, ba gida muke da shi a Abuja ba. Hotel nake biya musu muke kwana da sauran wa'anda muka tafi da su. Kaga dinna cikin lissafi wanda na kashe kuɗin da ya doshi naira miliyan 4. To kaga wanda aka karɓa masa naira miliyan 2, idan akan naira miliyan 2 ne ya shiga din ya ɓata hukumar 'yan sanda, gurɓatattun hukumar 'yan sanda wanda suka yi wannan aiki akan a bashi naira miliyan 2, ai ina ga kuɗin da na kashe a kes ɗin a yanzu ya wuce nan. Wanda ko muna nan shirya ɗan mara ba naira miliyan 4 ba, idan sami da fi da haka ne, muna shirye da mu yi. Muna yin wannan abin ba wai din kanmu ba ne, muna yi ne din al'umma, kamar yadda muke ganin wasu gurɓatattun 'yan sanda suna cutar da al'ummarmu. Kuma muna da dama da mu iya taimakawa da irin yadda gudunmawar da muke gani mu iya bayarwa.
To wannan gaban shine za mu yi amfani da shi wajen mu taimaki sauran 'yan uwa da ake zuwa ake kama su babu gaira babu dalili ana zaluntar su. So da wannan gaban ya sa muka ƙi makura, amma naira miliyan 2 nawa take? Alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri, miliyan 2 kuɗi ne, amma naira miliyan 2 cikin arzikin da Allah ya yi, ai ina ga ba abu ne wanda za mu ta gaba da baya a kansa ba. So amma muna yin abin ne bisa cire wasu 'yan uwa da muke ganin ana zaluntar su, domin hukumomin tsaro da duniya ta shaida ga irin aikin da wasu gurɓatattun 'yan sanda suke yi. Kuma alhamdulillahi, wannan ofishi na PPRO da ke ofishin IG na ƙasa a Abuja, wayanda suke binciken wannan abu, babu abin da za mu ce musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Daga ƙarshe wani
Da wannan muke fata Allah Subhanahu wata'ala ya bayyana gaskiya. Haza wassalam.